Tsarin staking a kasuwan crypto, kamar yadda na bayyana a baya, wanda na magana akan tsarin proof of stake da yadda staking yake gudana. Kamar yadda muka faɗa, staking tsari ne da yake gudana ta hanyar mutum ya je ya aje kuɗinsa domin taimakawa wajen tabbatar da tsaron blockchain, shine ya tabbatar da cewa an ɗora kowane block ba tare da ha'inci ba. So a wannan tsarin za mu tattauna akan abin da ake kira da DPoS, ma'ana extension version na POS wanda muka yi magana ɗazu, ko kuma muka yi magana wanda muka yi magana ɗazu. So shi DPoS yana standing for delegation proof of stake. So delegation proof of stake yadda yake gudana shine, instead of ya kasance zaka je kai delegating wannan kuɗin naka as in validator individual, shi wannan DPoS din yana baka dama kai delegating ta hannun wani, ta yadda za ku dinga samun damar tantance block. Tunda shi a tsarin yadda aka shirya abin shine wayannan number of nodes ɗin da suke, kowanne yana wannan validation ɗin ne individually. Sai dai idan misali zamu zo mu haɗaka da kai, in muka yi haɗaka da kai, zai kasance dukkan abin da ka yi validating zai zama za mu zo mu sharing among us. To sai kasance shi delegation proof of stake automatically za a yi sharing ma sauran mutanen. Idan yanzu kana ɗaya da ka yi rijista a matsayin node akan blockchain ɗin ko BNB, so zan iya zuwa ta hannunka sai in yi delegating Ethereum ɗina, ko kuma zan yi delegating Core ɗina. Babu wannan minimum requirement ɗin, zai iya kasancewa zan iya delegating 100 ko 20 ta hannunka. Sai ya kasance duk lokacin da muka samu block da muka yi validating, wannan block reward ɗin da transaction fee ɗin za a yi sharing ne between us, ni da kai da kowa da kowa za mu samu. So sai kasance an sauƙaƙa tsarin proof of stake. Shi proof of stake yana prioritizing iya masu kuɗi ne, tunda competition ne. Kai ka sa 32 minimum requirement, ni na sa 100, wani ya sa 200, wani ya sa 1,000, wani ya sa 10,000. To irin wannan competition ɗin zai kasance waɗanda ba su da kuɗi ba sa participating, ma'ana ba sa benefiting from wannan network ɗin. To creation na delegation proof of stake sai kasance ya shigo da kowa, da waɗanda suke da kuɗi da waɗanda ba su da kuɗi, kowa zai iya participating wajen tabbatar da ingancin blockchain, ma'ana iya securing blockchain through wannan mining process ɗin. To idan yanzu misali ina buƙata, direct zan tafi kan wannan blockchain ɗin, sai in yi choosing ɗaya daga cikin validators ɗin. Akwai su da yawa, maybe a wannan Core ɗin akwai mutum 39 registered node, zaka iya gani a BNB akwai mutum 50, maybe Solana akwai mutum kaza. So zan iya zuwa through Core, a ƙarƙashin blockchain ɗin Core kenan, sai in yi delegating, in zaɓi ɗaya daga cikin validators ɗin nan, sai in yi delegating ta hannun shi, ta yadda duk lokacin da muka samu wannan block ɗin da za mu tabbatar da ingancin shi, zai kasance kowa ya yi benefiting, shi kuma ya ɗauki commission ɗin shi, tunda shi wannan validator ɗin shi ya installing node kuma ya installing duk wani mining equipment, ma'ana wannan processes ɗin na tabbatar da block generating hash da sauransu. To shi wannan validator ɗin zai ɗauki commission ɗin shi a jiki. Za ku ga kowane validator yana da commission da yake taking, wani yana ɗaukar 5%, wani yana ɗaukar 3%, wani yana ɗaukar 4%. So sai ka zaɓi wanda kaga cewa ya ɗauki minimum percent. Idan aka ba ku $100, ya ɗauki $3, sauran kuma za a ba su $97. So ku za a raba wannan sauran kuɗin. So wannan shine yadda delegation proof of stake yake gudana. Kuma shi ma zaka je kai staking ne kamar yadda zaka yi staking a cikin a 97. So ku za a raba wannan sauran kuɗin. So wannan shine yadda delegation proof of stake yake gudana. Kuma shi ma zaka je kai staking ne kamar yadda zaka yi staking a cikin a proof of stake, kuma ba za ka iya ka cire wannan abin da kai staking ba har sai wannan unbonding period din ya cika, ma'ana lokacin da kai requesting zuwa lokacin da za a tabbatar. A irin wayannan blockchains din yana iya ɗaukar 25 days, wani har wuce wannan lokacin ba. So wannan shine a ɗan takaice dangane da wannan delegation proof of stake ɗin. If you enjoy the video, don't forget to like, share and comment.